Littafin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 30. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya da yabo ga Allah buwaye gagara misali. Salati da sallama da aminci da tsira ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ɗan Amina da Abdullahi, baban Alkasim da Fadimatu Zahra'u. To ga mu a cikin littafinmu mai taken Masifaffiyar Ƙauna kashi na 30, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur, wadda ɗan Hamza ya karanto muku shi a halin yanzu. Dai kan muna nan dai a ƙarshen labarinmu mai taken Masifaffiyar Ƙauna. Ba fa ina nufin wannan shine na ƙarshe ba. To da yardan Allah dai fitan da za mu yi na gaba na ƙarshe ne. Oluwatobi, I promise to stand by you, support you, and care for you fiye da tunaninka. Yana kallonta shi ma at this point idanun shi sun canza launi, ya ce, "I promise to always be your everything till infinity and beyond, Zara Muhammad." Ya kai ɗaya hannun shi ya shafo fuskanta, yayin da ta kai nata ɗayan hannun ta shafo kan sajen shi, ta jawo kan shi gentle, wadda ya sa ya ɗan duƙo shi ma saboda ya mata tsayi, duk da ba wai sosai ya fita ba. Gentle yanda ta jawo shi ta rankwafo da shi, tana kallon idanun shi, ta sauke idanunta kan lips ɗin shi wadda suke nan wani irin yanayi da ɗan kauri, ga su nan so pinkish, irin lips ɗin namiji. Gentle ta ɗora bakinta kan nashi, she just feel her husband to be deserve this a matsayin kyauta ko kuma godiya a gare ta akan abin da ya mata. Shigar da lips ɗin nan nata kawai ta yi cikin bakin shi, ta fara kissing nashi. Wani irin kissing nashi take yi wadda ya sa ya ji yana neman faɗuwa. Da sauri ya zube a bakin gado, wadda ya sa ya tallafo ta ya saka mata kan nata da kyau. Kiss ta masa fiye da mintuna 2, then he can call the best kiss of his life. Sannan ta janye fuskarta daga nashi, ta noƙe fuskanta a ƙirjin shi tana murmushi da yake fidda ƙaramin sound. Murmushi yayi ya ce, "You just kiss I should be the one to be shine, but you are the one that in kike shining." Dariya kawai ta yi haɗi da bugun ƙirjin shi a shagwaɓe, ta ce, "Stop, okay." Ya yi magana yana jawo ledan da ya zo da shi, ya ce, "I got something for you, look." Ya yi magana yana sa hannun shi a cikin kwalin ya ɗauko wani box wadda ta ga an rubuta Rolex a jiki, sannan ya buɗe. Wani matte Rolex ne na agogo mai matuƙar kyau na mata. Ko ba a faɗa mata ba ta san wannan na miliyoyin kuɗi ne. Da sauri ta kalle shi, murmushi ya mata ya ce, "This is your kyauta na na farko a gare ki. You fit me da ƙirjin nan naki masu matuƙar kyau, and you fit me a little pussy." Ɗauke kai ta yi da sauri tana turo baki. Dariya kawai yayi yana kallon bakinta, sai kuma ya kama hannunta ya saka mata agogon nan kamar ya auna ta kuwa yayi bala'in yi ma hannunta kyau. Gashi nan kuwa kalan gold ne wadda ɗaya hannun nan nata ya kai ya shafa, ta kai ta shafi agogon, ta kalle shi tare da cewa, "Thank you, sir." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "No, I should thank you for marrying me." Ya tashi tsaye tare da juya mata baya ya ce, "In babu, let's go to the cinema." Kallon shi ta yi haɗi da zaro ido. Baya ya nuna mata ya ce, "Hau." A hankali ta tashi ta hau bayan shi, sannan ta haura kan gado ta ɗane bayan shi ya ce, "Are you sure you even eat? You are so light, Zara, and I love you so much." Cizon wuyan shi ta yi, da sauri ya tsaya ya ce, "Oh." Kamar zai zub da ita ta sa uban ihu ta kankame shi tare da cewa, "Sorry." Ya yi kwafa a shagwaɓe ce, "If you do it again, I will throw you away." Dariya kawai ta yi ta ƙara yin lamo a bayan shi, hannunta na kan ƙirjin shi tana shafo suman da ke ƙirjin shi. Ba da wani manufa ba ne, amma shi kuwa yana jin wani yanayi. Tun kafin su sauko ƙasa ɗin take kallon fuskan, take kallon falon, ganin kujerun da suka zauna a kai ɗazu duk an canja ya koma kamar gado. Ɗakin ɗin ya yi wani irin duhu kamar tsakiyar dare, sai TV da ta ga ya ƙara girma, ga fim da ya kunna, but ya yi Ya tsaye da fim ɗin baya aiki, sai kuma ƙaton abin da ya ajiye musu na farantin popcorn da ta gani a ɓangare ɗaya na gadon. Zuwa ya yi kafin ya kwantar da ita ya sauke ta ƙasa, sannan ya kai hannun shi kan riganta zai tattara sama. Da sauri ta kalle shi haɗi da zaro ido. A hankali ce, "Please, my wife." Ya yi magana haɗi da cire rigan da ya rage daga jikinta. Daga ita sai wannan bikini pant da brassiere da ke jikinta da suka mata mahaukacin kyau kamar wata model. Ya bi ta da kallo, sannan ya kasa daurewa. Kawai tana tsaye a gaban shi inda ya cire rigar shi ya yar, ya duka ya cire wandon jikin shi. Ta ɗauke kanta, jikinta na rawa, inda ya rage daga shi sai boxer. Ga mamakinta ya ɗauke ta kawai ta ga ya haura gadon kujeran nan da aka shirya masu shegen taushi. Kwanciya ya ɗora kanshi akan filon wajen zuwa comfort wadda yake, sannan ya ɗora ta akan shi. Bata masa musu ba, ta yi lamo a jikin shi. Ya jawo bargon nan ya warware ya rufe su saboda sanyin esin da ke falo, wanda ya ɗauki remote da hannun shi ya rage ya yi play aka fara fim ɗin nan da ya saka. Hannun shi kuma na shafo soft skin ɗinta, very soft and tender. Gyara kwanciyanta ta yi a jikin shi saboda tana jin wani irin yanayi. Ya ma fi gadon daɗi da laushi jikin nan nashi. Bata taɓa sanin haka soyayya yake da daɗi ba. Har ƙasar ranta tana ji kamar kar a zo a raba su, su yi rayuwarsu har ƙarshen duniya a haka. Tana ji yana shafa mata jikinta inda ya gangaro zuwa ƙirjinta, amma dai bata hana shi ba, sai ma daɗi da take ji ba kaɗan ba domin yanayin shafawan ya mata. Kasa daurewa ya yadda ya ji ƙirjinta nan suna motsi, nipple ɗin nan nata kawai ɗan rigan nan ne da ya rufe. A hankali ya ɗora hannun shi kan bayanta ya kwance igiyan brassiere. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ya wani kashe mata ido inda ya ce, "Please, Joel." Mai da kanta kawai ta yi ta kwanta ta ƙyale shi ya ƙarisa, sannan ya ɗago ta ya ja brassiere ya cire ya yar, sannan ya maida ta ƙirjin shi yana wani irin sauƙi ajiyar zuciya a hankali. Ita ɗin ma hakan ya kasance a gare ta. Ya kai hannun shi ya ɗago ta ya jirkitar da ita yana kallon ƙirjin nan nata. A tare sukan dukansu suka sauke nishi, har ita ɗin ma ajiyar zuciya ta sauke. Murya can cike ce, "I want to shock it, Zara." Maƙe kafaɗa ta yi a hankali kamar za ta yi mai kuka, ta ce, "Suna ciwo." Murya can ƙasa ya ce, "I promise to be gentle on this time." Kawai shiru ta yi masa wadda ya sa haka. A hankali ya kai bakin shi ya ɗora a kai ya fara sha. Tana ji tana gani suke a haka suke kallo. Yana nan yana sha mata ƙirjinta. Ita daɗin ma bacci ya saka ya sa ta ta yi ba ma kallon ba. Haka ya sa kawai ya kwantar da ita ya ci gaba da shan su san ran shi. Sai da aka yi kiran magariba ya tada ta, inda ya kai ta suka je suka yi alwala tare, suka yi sallah, suka zo suka ci abincin da ta gani kala kala lafiyayyu a dining, wadda ya sa ta kalle shi. Murmushi ya mata ganin abin da ta kalla ne ya ce, "Na yi oda ne daga Golden Tex Kitchen. Abincinsu kaɗai nake iya ci in na zo Abuja. Ba restaurant ba ne, daga gida take abincinta, ga daɗi and she is very clean. Dad ne ya mini recommending nata a nan garin. In har yana Abuja ya ce mini ita ce mai kawo mishi abinci. The woman is good. Girkin haɗaɗɗun mata take, ba wai na mutane haka ba. Sannan kuma Instagram handle ɗinta is Golden Taste Food Stuff Stop." Kai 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 kai, yayi tana girke-girke har ma da abubuwan da ba haka ba, har ma da abubuwan abinci tana saidawa da juice da local food irin su dambu da dai sauransu. Za ku iya duba su a Instagram, za ku gansu. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 30. Hannunta ya riƙe ce, "Let's go, let me feed you." Kujera ya ja ya zaunar da ita, ta zauna. Kallon shi take, ganin yadda take kallon shi yasa ya ce, "You are not leaving me here today, we are sleeping together." Turo baki ta ya zuba musu abinci a one plate da cokali biyu suna ci, yana feeding nata tana feeding nashi. Suka ji wayan shi yana ringing da ke kan kujeran da suke kai. Ci gaba da feeding nata ya ba tare da ya damu da ya ɗauki wayan ɗin ba. A hankali ta ce, "Should I get the phone for you?" Ya girgiza mata kai, ya tashi ya wuce ya ɗauko wayan ya nuna mata. Wai ya manna a kunne ya da ya zauna. A hankali ya ce, "Dad." Cike da jin daɗi baban ya ce, "A'a, lallai soyayya ta ma da ta yi ma da ɗana daɗi. Ka ce kar mu dame ka mana, dukkanmu mu haƙura da kewanka, ba wai mu dame ka ba. Yanzu kuma na kasa haƙuri ne na kira, shi ne ake min magana a kumbure." Ɗan murmushi kawai ya yi tare da shafa kanshi. Dad ya ce, So how is your wife?" Kallon Zara yayi da ta kai cokalin abinci bakinta, ɗan ƙaramin bakinta, ya ce, "She is fine, Dad." Dad ya ce, "That is nice. Sorry, I know you did not plan on coming back to Lagos now, but you have to dawowa." Kamar zai kuka ce, "Dad, why now?" Ba baki Zara ta sake tana kallon shi. Sangarta ya yi wa Tobi yawa ba kaɗan ba wallahi. Turo mata baki ita ma kawai ya yi, ganin ita ganin kallon shi take yasa ta ɗauke kai da sauri tana murmushi. A nitse ta ce, "Listen to me, my son." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Oluwa Tobi, ka san dai yanzu you are not more that small child, my small child, my last born ko? Ka san yanzu you are married, you have a family of your own, you have a wife to take care of. Very soon kuma yara za su fara zuwa." Ya ɗan yi murmushi ya kalli Zara da ke cin abinci ya ce, "My beautiful children from Zara." Da sauri ta zaro ido tana kallon shi. Cire wayan yayi daga kunnen shi ya kalle ta ya ce, "I will get you pregnant very soon, Zara." Yayi magana yana mata murmushin mugunta yana mai da wayan kunnen shi ya ce, "Yes, Dad." Face baban shi ya ji me ya faɗi, amma sai yayi kamar bai ji ba ya ce, "Akwai mutanen da za su zo kamfaninka ne, ni dai babu abin da ya shafe ni da kamfaninka, so don haka ba zan maka komai ba. Gobe ka shirya da safe ka taho ka tarbe su ku yi meeting. Za ku fara meeting ne, kamfaninka ya fara tafiya, domin kai za ka fara kula da shi. This is your own personal company, not the family company. This company naka ne da familinka. So don haka be serious, ka zo ka kula da shi, ku yi deal ɗinku. Idan kuka gama, you can go back to Abuja anytime da kake da buƙatan wife ɗinka, za ka iya zuwa ko yaushe ne ka je ka ganta. I will never stop you. Kana stop you, kana ji na ko?" A hankali ba da ran shi ya so bai ce, "Okay, Dad." Dan dai kawai shi ma duk da dai yana da more than enough kuɗi ne, but kawai dai amma da ba haka ba yana so ya dinga jin maganan Dad ne yanzu, saboda ya mishi komai tun da ya aura mai Zara. A nitse Dad ya ce, "Take care of yourself and take care of your wife very well. In ka taso ka ga yadda nake son mahaifiyar nan naku, nake kula da ita ko duk abin da take so ina mata, ina bata ko menene. The key to long and happy marriage shine unconditional love and support. So don haka kar ka tauye mata haƙƙinta, ka ji ko?" Murmushi kawai yayi yana kallon Zara da take shan ruwa ya ce, "I promise that I will give Zara my best." "Good, my son, take care. May Allah bless you. Good night." "Good night, Dad." Ya yi magana a hankali ya cire wayar daga kunnen shi ya kalle ta daidai lokacin da ta ajiye kofi ruwa. Ta murguɗa masa baki ta tashi za ta wuce, ya kamo hannunta ya jawo ta. "Come here." Ihu ta yi ta fisge da gudu, ya biyo ta shi ma da gudu ta kwasa. Dariya suke yi suna kewaye a cikin falon kan daga ƙarshe ya ritsa ta ta hanyar taɗiye ta ta faɗo kan gadon da dariya inda ya kwanta a jikinta ya ce, "Who did I catch?" Dariya kawai ya bayyana haƙwaranta nan farare ta suna waje da dimple ɗinta nan ta ce, "Sorry sir, please." Ya kai fuskan shi setin nata kafin a hankali ya haɗa bakin shi da nata ya ci gaba da kissing ɗinta tana maida masa da martani. Jin kiran sallar isha ne ya sake bakinta ta ce, "Go and pray at the mosque." Ya gyaɗa mata kai ya sauka ya wuce ya fita dining. Ta wuce ta kalli wayar shi da ta ga yana haske, bata taɓa ba komai. Ta tattara komai ta kai kicin sannan ta yi sama wanka kawai ta yi. Ta yi kyau tana tunanin all what happened today. Ai abin ya wuce tunaninta. Sai da ta fito ta je ɓangaren kaya cikin brassiere da pant ɗin nan ne dai da ya Wike wurin ta ɗauki mai kyau ta pink ta saka wadda ya mata kyau. Iya cinya ne, yana da spaghetti hand ga baki ɗaya. Rigan ya kasance mai haske ne wadda zaka ga komai nata. Ta gyara gashinta ta tattara ta ɗaure ta je wajen turaruka wadda ta gansu a wurin da waɗanda ma bai buɗe su ba duka ta fesa yadda wani irin haɗaɗɗen ƙamshi ke tashi. Ta ɗauki hijabinta ta sa ta yi sallar isha'i. Gabanta na faɗuwa tare da addu'ar Allah ya sa kar ya mata wannan wani abu a wannan daren. Tashi kawai ta yi ta cire hijabin ta ninke ta ajiye. Bayan ta yi nafila ta kwanta a kan gado tare da lulluɓe kanta da bargo wadda yake kan gadon ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke, wayanta da ke gefe ta ɗauka bedroom a wurin ɗin kai ta ɗauka ta kunna data. Group ɗinsu na 'yan ajinsu ne ta ga ana ta yi magana. Jin alamun tafiya ne yasa da sauri ta katse wayan ɗin ta ajiye ta limshe idonta kamar mai bacci, ba ta so ya mata komai. Yana shiga ɗakin ya ganta, ya yi murmushi kawai ya wuce bedroom ya yi wanka shi da kanshi.
Bai so ya mata komai yanzu ba, gobe zai koma Lagos, nobody will take care of her. A yadda ya ji a wannan yanayi, yadda ya ji ta tight, to ya san tabbas idan ya wani abu da ita a yanzu za ta wahala. Lafiyayyen wanka ya fito ɗaure da ƙaramin tawul, ya je ɓangaren kaya ya shirya cikin wani ƙananan kaya na maza, sexy pant ne fari, sannan ya fesa turaruka, ya kashe wutan ɗaki, ya zo yana wani irin jin daɗi yadda ta kawo mai kanta har bedroom tun yanzu, which is just 9 kawai na dare. Ya kashe wutan bedroom ɗin, sannan ya zo ya kwanta kan gadon, ya ja bargo ya rufa ma kanshi, ya kawo kanshi setin kanta, ya kwanta gefen fuskarta yana kiran sunanta a hankali, "Zara, Zara, Zara." Kamar ba za ta amsa ba ta ce, "Mm." Wani kalan shegen kiss ya sakar mata a wuya, sannan ya juyo da ita ya ce, "Let's talk, open your eyes." A hankali ta buɗe idanun nata kaɗan ta kalle shi duka duka. Ya duko da kanshi ya mata kiss a kumatu, ya mai da kanshi inda yake, ya kama hannunta ya riƙe ya ce, "I will be traveling tomorrow in the morning, zan koma Lagos. What and what to do? What and what do you need?" Shiru ta yi kawai, ta ji bata ji daɗi ba yadda zai koma, haka yasa ta ja magana, ta yi shiru, ta yi tsit. Ya lura ne ko ya lura da haka ne can ƙasa ya ce, "You don't want me to go?" Samun kanta ta yi da gyaɗa masa kai a hankali. Ɗan jimi ya yi shi ma, sai kuma ya jawo ta kusa da shi sosai yadda za su ji numfashin juna, ya ce, "I promise once ina gama abin da zan yi zan dawo, okay?" Gyaɗa masa kai ta yi a hankali, sai kuma hawaye suka fara zuba. Da sauri ya ɗora kanshi, goshin shi ya haɗa da nata, ya ce, "Hey, don't cry, baby." Gyaɗa masa kai ta ya kai hannun shi ya sharce hawayen, ya ce, "What do you need before I go?" A hankali ta ce, "Nothing, nothing." Murya can ƙasa ya ce, "Kina da kayan abinci a hostel ne?" Ta gyaɗa masa kai, inda ya ce, "Okay, still dai I will give you money to hold for your project spending and the rest. I will also collect your account number, okay?" Gyaɗa masa kai ta yi a hankali, sai kuma ta shige jikin shi ta rungume shi, hawaye yana ci gaba da zuba, jikin shi yayi sanyi sosai. Zara na matuƙar son shi ba kaɗan kaɗan ba. Ba wai ba ta son shi ba ne, kalan nata love ɗin ne is so cool, shi kuma his own nashi is hot. A hankali ya cire ta daga jikin shi ya fara kissing ɗinta, wani irin dirty romance ya mata da sai da ta kusan shiɗewa wallahi. Kai, yau ɗin ma dai ya fara yi mata abin da ba kaɗan ba, yana farawa ko ba a jima ba ta ƙasan ɗin ta kawo ruwa bul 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 bul. Hakan ya sa ita ma ta bashi head har ta yi ta gaji. Ya kasa abin da ya haka, ya rasa me yasa bai da saurin kawowa. A haka da ƙyar dai ta ci gaba da li har ya samu shi ma ya rage damuwar shi, ya yi bacci bayan ya saka ƙirjinta a bakinsa. Gari na wayewa sai da ya sake yin romancing ɗinta ba kaɗan kaɗan ba, inda ya ɗauko ta a mota kafin 8 ya mai da ita hostel bayan ya bata kuɗi ɗauri guda na rafan 'yan dubu dubu. Ta ce masa ya yi yawa ya rage, amma ya ƙi. Lokacin da za su rabu da kuka ta fice daga motan, ta rasa me yasa ba ta so ya tafi, ba ta son abin da zai raba ta da shi ya je ya daɗe. Ya daɗe a zaune a motan sannan ya iya tadawa ya tafi domin shiryawa. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya a gare su. Ganin Tobi na neman hana ta karatu ya sa ta daure da ƙyar. Ta kasa mantawa da abubuwan da yake mata. Abu kaɗan kawai sai ta tuno da shi, wani lokaci ta yi murmushi, wani lokaci kuma sai shiru. Suna makale a waya, barin ma da daddare lokacin da ya dawo daga aiki, domin yanzu so serious da aiki baya wasa. Duk ƙarshen sati tana zuwa gida, ta dage da karatu, ga project ga test wadda suke. Alhamdulillah, Allah na taimakonta. Project ɗinta ma ta kusa gamawa, don chapter huɗu ko biyar ya rage mata. Wasa wasa an yi sati 3 Tobi bai dawo ba. Wannan kenan. A garin Kano Dabo kuwa, da baba ya isa garin Kano, mama ta tare shi da tambaya ina ya je, dan ta ga daga fita zuwa masallaci sallar Juma'a bai dawo ba sai ranar Lahadi. Hankalinta ya tashi ainun, gashi wayar shi baya shiga, a kashe, bai da caji, don an yi kwana 2 ba a ba su wuta ba saboda ruwan saman da ake ta zubawa a unguwarsu. Pole sun faɗi da yawa a ƙasa, suna jiran NEPA su zo su gyara. Wutan NEPA a Najeriya. Bai mata ƙarya ba, ya kora mata labari daga A to Z ba tare da ya ɓoye mata ba. A yadda ya ga Zara ta canza, ta ƙara girma, wai an ce tana school yanzu dai, an mata aure, nan da wata 5 tana gama school za.
A ƙara wata ɗaya na shida kenan wadda za a yi shirye-shirye da shi, a zo a haɗa gangariyar biki. Tas ya kora mata magana daidai, ko alifin bai ɓoye mata ba, har sadakinta ₦10 miliyan da aka bayar sai da ya faɗa. Mama ihu ta yi ihun mugun baƙin ciki, ta ce, "Tabɗi, lallai akwai matsala. Wannan wulaƙantacciyar yarinya mara galihu ne ta samu miji a gidan sarautar da muka yi biyan bashi da ita? Ina wannan mai baƙin jini da baƙin halin wadda mutane suka tsana ne ta samu miji haka? Ina." Hawaye yana zuba, tun da take bata taɓa jin baƙin ciki da tsanar Fatima irin na yau ba. Da na sani iri-iri take ta yi, wallahi da a ce ta sani da ma bata ziga baba an yi biyan bashi da Fatima ba, da bata yi sanadin barin ta gidan nan ba. Inda a ce tana nan ai da mutum haka bai isa ya aure ta ba wallahi. Da ta maida ta ƙaskantacciya, wulaƙantacciya, mara galihu wacce mutane za su gani su tofar da yawo. Abidanta ne ta dace da prince as a husband. Wayyo Allah na! Ta fashe da kuka da sauri. Baba ya tsugunna kusa da ita yana shafa ta ya ce, "Yi haƙuri Ruka, maganan da na faɗa miki ne ta ɓata miki rai, ki yi haƙuri." Wani irin ture shi ta daga jikinta kamar mahaukaciya ta ce, "Saken da Allah, in ba kai jahili ba ne me yasa daga da kaga za a ɗaura auren baka ce baka yadda ba? Da ke kai soko ne kana kallo aka ɗaura mata aure shi ke da damuwa." Baba cike da damuwa cike baba ya ce, "Ke fa kika ce na dinga cewa ba ‘yata ba ce, babu hannuna a lamarinta, to laifin mene ana?" Yayi magana gwanin ban tausayi, wani irin kallon takaici ta mai sannan ta ce, "Kalle ni nan, wallahi wallahi wannan alƙawari ne, alƙawari na ne, ‘yarka Fatima ba za ta taɓa ganin haske a rayuwarta ba, ba zan taɓa bari ta samu farin ciki da kwanciyar hankali ba in har ban raba ta da wannan ɗan sarkin ba. Ka rubuta ka ajiye, ba suna na Ruƙayya ba, ni na gaya maka wannan magana. Yanda ‘yarka ta zo duniya a ƙasƙantance, a wulaƙance kuma a wahala, haka nake so ta koma ga ubangijinta a haka." Tana magana tana jan hijabinta ta sa ta ɗau wayarta da fosanta da kuma wata jaka ta ce, "Ga Abida nan, ka kula da ita, gobe da safe zan dawo." Ta wuce burum burum. Wannan kenan. Tashar mota ta je ta shiga da zai kai ta wani ƙauye a hanyar Makarfi, inda ta tafi. Tafiya mai nisa ta yi sannan ta sauka bakin hanya, ta ɗauki mai mashin zuwa cikin ƙauyen ɗin, inda ta ɗauki akori kura zuwa can bayan ƙauyen ɗin wadda ta isa da magariba. Mai akori kuran na saukanta ta biya shi kuɗi ta shiga. Tafiya ta yi na ƙafa zuwa bayan wani ƙaton dutse sannan ta shiga kogon dutsen da ke wurin. Wani baƙin mummunan mutum ne a zaune, yana sanye da kayan buzu, ga wasu kayayyakin tsafi da kuma wani irin ruwa a ƙwarya a gaban shi. Yana ganin ta ya ce, "Shigo da ƙafar hagu da baya baya, kina yi wa shaiɗan kirari." Juyawa ta yi ta shigo da ƙafan hagu tare da cewa, "Na gaida shaiɗan, na gaida kowa na nan wajen." Tana ƙarisowa gaban shi ya ce, "Ya isa, zauna." Zama ta yi za ta buɗe baki ta yi magana ya ce, "Ruƙayya, kin zo wajena saboda aikin da na yi miki akan mijinki kika sa na yi masa aiki. Ni matsafin Fir'auna, na iya aiki, aiki na ya fi komai, ya fi wuƙa ma ci. A yau ɗin nan mijinki ya baki labarin yadda ‘yar shi ta auri ɗan sarki, gidan sarautar arziki, gidan jin daɗi. Kin zo nan ne saboda kina so na tarwatsa auren, sannan in wulaƙanta yarinyar ɗin, na sa ta juya wa aurenta baya, ta yi ma kowa waɗanda suka riƙe ta fitsara da yadda za su kora ta su rabu da ita, shi ma mijin ya rabu da ita." Murmushin jin daɗi kawai ta yi haɗi da gyara zama, tana son bokan nan oba. A hankali ta ce, "Yaya za ka yi yanzu kenan boka? Oho, sorry, yaya za a yi kenan boka?" Tashin hankali. Wata ‘yar shimfiɗa ya nuna mata ya ce, "Wancan tsanan da kika gani, tsanan da kike yi da baƙin ciki da ƙuncin da kike wa yarinyar nan, tun daga zuciyarki da daga kurwanki take. Da shi zan yi amfani, zan saka azzakari na a cikin farjinki na fito da kaɗan, ki tuɓe ki je can ki kwanta." Gabanta na faɗuwa sosai domin last time da ya mata aiki akan baba bai ce mata sai ya kwanta da ita ba. Ta ƙarisa gaba inda ya nuna mata. Cike da tsoro ta cire kayan jikinta tas, babu kunya ba tsoron Allah ta kwanta. Gabanta na faɗuwa. Ta kai minti 1 da kwanciya kafin ya tashi, har wani tsami tsami yake yi. Gashi nan wani baƙi ƙirin mummuna kamar biri ya zo Da sauri ta rufe idonta ta ɗauke kai. Ya cire kayansa ya hau kanta ya kwanta. Wani irin nishi ta yi, sannan ya kai hannun shi cikin buzun da ke kwankwason shi ya ciro bananar shi. A hankali ya cusa ta a jikinta. Sosai da sosai gabanta ke faɗuwa jin yadda yake saduwa da ita. Wannan shine abu na farko da bata taɓa yi ba a rayuwarta. Tana son mijinta sosai da sosai, duk rantsi da wahala ba ta kallon wani namiji a waje bare ta yi sha'awar shi, kuma tana yi wa mijinta kishin kanta. Har yau bata ga namijin da ya kai mijinta ba. Sai da ya kai tsawon wani lokaci a kanta kafin ya tashi, ta ga butterfly a hannun shi. Zaro ido ta yi sosai. Ya yi dariyan ƙeta ya ce, "Tashi ki saka kayanki ki zo." Tashi kawai ta yi da sauri ta sa kayanta ta dawo inda take ta zauna a hankali tana kallon butterfly ɗin nan da ke motsi. Ya ce, "Zan saka ki abin nan, zan saka ki yin wannan abin yanzun nan za ta tafi. Duk inda yarinyar nan take a duniyan nan, abin nan zai je ya same ta. Sharaɗin kuwa shine duk ran da bata yi addu'an askar ba, babu takobi a tattare da ita. Ranan ne wannan abin zai sauka a jikinta. Da zaran ya taɓa fatan jikinta to zai mutu. Kurwan shi za ta shige jikinta. Daga ranan kuwa shikenan an gama aiki." Washe baki kawai ta yi tana gyara zama tana kallon shi, inda ya ce, "Akwai sharaɗi guda ɗaya kuma bayan wannan. A wannan tsafin da na yi miki akwai hatsari babba, ban san ko za ki iya kulawa ba. In har kika karya sharaɗin akwai matsala." Ai ko duk abin da yake da sharaɗi da matsala. Duk ranar da aka karya sihirin nan kuwa to za ta koma kanki. Da sauri mama ta ce, "Ta yaya za su karya? Duk waɗanda take tare da su ‘yan bokaye ne, ‘yan duniya ne, kuma masu kuɗi ne da ba sa yi wa Allah komai sai dai kuɗi kawai. Addini baya gabansu. Ni na san ba zai ma karyo musu ba. Akwai dai kawai abin da za a yi, kawai ka tura shi." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Duk daren daɗewa zai kama yarinyar nan, tunda sihiri ya kama ma'aiki, to waye sihiri ba zai kama ba?" Tafi yayi wa butterfly ɗin nan. Nan kuwa mama tana kallo butterfly ya tashi fiye fi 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 ya fice sama daga kogon. Mama ta washe baki ta ce, "Nawa za a biya?" "Daga banki za ki biya," in ji Ifiritu. "Za ki yi kwana 3 a nan tare da mu." Ya nuna mata gado. Gabanta na faɗuwa sosai da sosai ta ce, "Ina da ƙaramar yarinya da take shan ma." Kasa ƙarisawa ta yi saboda mugun kallon da ya mata, ta koma gadon da ya nuna mata ta kwanta. Haka bokan nan ya riƙe ta kamar wata 'yar prison, kwana 3 yana gana mata azaba. A cikin kwanaki ukun nan ba dare ba rana, a rana sau uku yake kwanciya, yake releasing a kanta, yake kwanciya da ita. Ta yi zuru-zuru, ta yi uban zuru-zuru ba kaɗan kaɗan ba, ta zama wata iri. Wannan takaitacce kenan. A can garin Abuja, tun safe ta tashi da baƙin ciki saboda yadda Tobi ya kira ta ya ce mata ba zai samu daman zuwa ba. Hakan kawai ya sa ta take cikin baƙin ciki da fushi. Ta shirya ta tafi. Ta tafi wajen da ake mata ne bending na project ɗinta. Daga nan tana gama project ɗinta tas, ta rama komai da komai. Ta ɗan rame saboda wahalan da suke sha a school, suna ta series of tests. Gashi yau kuma ana magana duka duka saura sati ɗaya ta fara rubuta final exam ɗinta. Duk da dai ta san aiki sosai yake yi, a halin yanzu ya mai da kamfanin shi up and full running kullum. Nan da nan kuwa mutane sai zuwa suke from nowhere, abinka da masu dogon kafa, kowa na so ya samu shiya a kamfanin ɗan sarki. Haka yasa kwata-kwata ya kasa samun damar zuwa, sai ji yake yi kamar kawai ya bar batun kamfanin nan idan ya tuno da maganan Dad da ya masa. Amma ko shi a daddafe yake yi, ya yi missing na matan shi badly sama da yadda Zara ma take kewar shi, shi ma haka yake kewarta. Sai ƙarfe 4 aka gama, ta biya kuɗi ta sannan ta fito tana wani irin shegen jin wani yanayi haka. Ga kaza mai ɗaci na farfesun da Giran Nani ta aiko mata da shi da safe, wai shine abincinta na yau. A haka take ji kamar kar ta ci, tana ci tana shan romo. Inda ta je ɗaki a hankali, Maryam ma bata nan. Ajiye komai ta yi ta fice inda ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta zo ta zauna a kan gado, ta ɗauki mai ta shafa, sannan ta saka wani kayan baccinta mai kyau, inda ta ɗauki kulan kazan nan yadda yake ciki ta ɗebo a ƙaramin abu ta zuba romon, ta zauna tana ci tana ɓata rai. Bayan ta gama ta kora romon, ta sha ruwa, ta kishingiɗa kan gado, bacci ya yi gaba da ita. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka wannan ɗin ma A nan nake sa ran zan dakata cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna. Cikin bacci ta ji wayanta na ringing, da ƙyar ta iya buɗe ido don ta san Tobi ne. Har ranta ta ji ina ma a ce zai ce mata ta fito ya iso. A hankali ta picking ta kai kunnenta ta ce, "Hello." Ajiyar zuciya ta sauke yadda ya sauke a hankali ya ce, "Joel." Shiru ta bata amsa ba. Daga jin background ɗin ta san bai zo ba, yana can Lagos. A hankali ya ce, "Ta mu je zuwa kashi na gaba, wadda da yardan Allah zai zo ba da jimawa ba, ba tare suke ba.